Dalilai masu yawa. Saboda idan ka ce kowa ya zo gefe na ya shiga, lokacin da aka naɗa shugaba ko aka naɗa wani abu, mutane za su yi tunanin kaman
Dama dalilin na gida ne aka yi.
Ka gani?
Yawwa.
Amma ni na san ban sa, sai dai in tambaye ku waye shugaba.
Shi ne ka'ida ma.
To ni ina so dai ku taimaka wannan shekarar mu fara amfanar mu ma abin da ake ciki. A zauna a tsarin da ake ganin yayi yayi, eh yayi. Immediately in yayi, a ɗau takardun ƙungiyar nan a je a kai su banki a buɗe mata account. Idan kun buɗe mata account, a ciki a fitar da wanda za su yi signature wajen karɓar kuɗi, mutanen da aka yi da ciyaman ne da eh. To gobe in ka ce wa mutum ya tura kuɗinsa cikin account ɗin ƙungiya, to baya tunanin ajiyun wani ma za su shiga. Ka gani? Yawwa, kuma muna tabbatarwa da account ɗin da aka buɗe ido ne ka ga abin da ya fi ƙarfin abin da za ka sa, amma so kake a nuna ma. To ka ga ba wani abin da dai. So a nan ne za mu fara activities muna, amma ana ta yi, wannan ya bugo na, wannan ya bugo na.
A inda za Wallahi.
Za mu tsaya daidai. Za mu tsaya daidai. Ko abubuwan da suka faru a rufe su a
Kawai off.
Waɗanda za a yi sababbi alaƙar da za a Yau ina jin ka.
A shige su da gaske.
Amin.
Suna Hamza Umarni, mutum daga dare da miki. Ni cikin ƙara jawo hankali akan abu guda ɗaya, wanda shine za ka yawanci akwai wanda ya gani tare da kai amma gaskiya ba masoyin ka ba ne. Saboda masoyin masoyinka shine masoyinka na asali. Saboda kamar kwanaki da muka ga nan mun nemi mu ga sarki.